Hal zawul ihsan ila ihsan, sabakon kyautawa kyautawa, al'umma ne suka ji suka gani. Ba yin zaka je da korafi naira 5,000 ko 10 bai baka 20,000 ba. Alhaji Nasiru Mato ba ruwan shi da suna waye, a'a, ko menene, hannun shi a buɗe yake a kullum. Idan mai girma gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Mala Buni zai duba cewa adalcinsa ne ya zamanto cewa an ba wa al'umma dama su zaɓi wanda suke so, ba wanda shi yake so ba, ko kuma ba wanda wani jikinsu suke so ba. A ba wa al'umma dama su zaɓi wanda suke so, wanda suka kawo kuma su suka ce ya cancanta yi, tunda ba yaro ba babba, tun daga ɗan shekara 5 ko 6 an kace mai Nasiru Mato ya san shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni al'amari ne wanda ya shafi ubanmu, mai gidanmu, baya goya marayu, Alhaji Nasiru Mato, wanda al'umma suke dafifi ko suka yi dafifi suka ga ya kamata, ya cancanta da ya fito takarar ciyaman na Potiskum Local Government, wanda al'umma suka goya mai baya 100%. Ba shi ya nema yana so ba, al'umma ne suka ya kamata, ya cancanta, suka tara kuɗi suka siya mai fom, suka ce dan Allah ya fito.
Wani sai ya ce to me kawo wannan dafifi ko kuma neman ya fito ya tsaya takara, ko ba kwa jin daɗin musamman shugabancin da ake a ƙaramar hukuma?
Na'am, alhamdulillah, za a ce ana ji ba a ji, amma duk al'ummar da suka mai da hankalinsu zuwa gurin wani, to me bi ba sa jin daɗin wannan ɗaya tafiya ne da ake yi, ko kuma ba sa jin daɗin wannan shugaba ko wani abu daban. Shi Alhaji Nasiru Mato mutum ne wanda ko kai wane ne kai mu'amala da shi za ka yaba mishi a fannin komai da komai. Na ɗaya, ba ruwan shi da kai ɗan APC ne, kai ɗan PDP ne, a'a, shi jan kowa yake yi. Musamman akwai abin da yake tunawa, Alhaji Nasiru Mato shi ya fara biya min kuɗin registration. Na yi diploma, na gama, na HND, na gama, yanzu haka ina masters.
Amma wannan ne ba a ce shi ma wanda yake kan ya ɗauki nauyin karatun wasu da dama kuma ya jiɓinci lamarin wasu ba, me yasa ba za ku mara mai baya ba shi wancan?
Eh to, kamar da faɗa ma, ana so ba a so, amma ya fi ana so ɗin. Hange ake yi, wane ne ya fi, wa ya fi cancanta al'umma, saboda yanzu akalan siyasa a Yobe, Potiskum, musamman Potiskum, ta riga ta canja. Su al'umma sun riga sun waye, dama kuma wayayyu ne, amma sun ƙara wayewa.
Amma tun da gwamnatin jihar ku musamman tana ci gaba da yin abubuwan da suka kamata a sauran ƙananan hukumomi da ma wannan ƙaramar hukuma, me yasa ba za ku bar abin a hannun a ita uwar jam'iyyar ta jiha domin a ga an tsaida wanda ya dace jagoranci wannan al'umma ba?
To, ai shi kansa misali a ce al'umma, shi ciyaman party ko kuma da kake faɗa, ko a ce misali wani ɓangare ne daban wanda an san cewa al'umma ake shugabanta. Su waɗancan ciyaman party su kansu sun san cewa al'umma suke shugabanta, kuma ko da a ce menene su al'umma su ake shugabanta, ya zamanto cewa an yi wa al'umma abin da suke so ne.
Amma me kake gani ya sa to a wannan karan shi ba ku bashi ya tsaya misali da kuɗinsa ba, al'umma ko kuma kamar yadda ka faɗa matasa gwagwarmayar wannan ƙaramar hukuma suka yi hoɓɓasa suka biya masa kuɗi?
Shi kamar yadda na faɗa ma a baya, baya goyi marayu ne. Ya biya wa yara a gabana na gani, ba ji ba, a gani ne, gani ya kori ji. Ya biya wa yara kuɗin registration wanda suke jami'a naira dubu ba wanda ba, sun kai su 50, mutane 50. Again kuma akwai yaran da suke karatu irin CAPS, FCE da sauransu, ya ɗauki ɗawainiyansu ya kai su zuwa ga mataki na gaba. Shi yasa al'umma suka waye, shi yasa al'umma suka fito suka ce a ga wanda muke so ya zama. Saboda me? Gwamnati ba ta tallafa mishi da komai. Ciyaman ɗin kasuwa ya riƙe, kuma ba a taɓa yin haziƙin ciyaman ɗin kasuwa a dukkan Yobe State ba irin wannan bawan Allah, Alhaji Nasiru Mato. Sannan Alhaji Nasiru Mato mutum ne waɗanda gwamna, hatta gwamna ya jinjina mishi, aka ba shi algon ciyaman. Ba a taɓa yin wani haziki ciyaman wanda ya riƙe duka shugaban dukkan ciyamomin jihar Yobe ba sau biyu sai shi Alhaji Nasiru Mato.
Wani sai ya ce anya kuwa ba kaso kan gobe, duba da APC babbar jam'iyya ce kuma akwai masu neman wannan kujera da yawa musamman a matakin a ita jihar.
To, ai ba son kai ba ne, al'umma ne suka so mu. Ba mu so kanmu ba, al'umma ne suka so. Kuma yanzu ina magana ne akan cewa a Ina magana da bakin al'umma, musamman matasa, da su da bakin su nake magana.
Wai wani sai ya ce idan akwai tsarin da ake kai a ita wannan ƙaramar hukuma wanda bai muku ba ko ba kwa jin daɗin sa, ina laifin ku ba da shawara ko kuma ku yi kira da a gyara wasu al'amuran, ba ku zo gaba ɗaya ɗin gurungum ku canza shugabancin ba?
Alhamdulillah, mu ɗauko, na ji daɗin wannan tambaya, mu ɗauko batun kasuwa na Potiskum. A baya shi tsohon ko kuma wanda yake kan ciyaman na local government na yanzu ya nemi a sayar da kasuwa ko kuma a sayar da rumfuna, ya ce ba a gado, yaro ba da ma ya gada rumfa babansa. Al'umma suka yi ca, aka fito aka addu'a aka yi waye ne, gwamna ya ce to shikenan, an riga an janye, aka haƙura da wannan. To still abu na biyu, in shagon kai da bakin titi, mutum ne wanda kawai ba za ka gan shi ba sai dai ka kasa shi. Na ɗaya, ana son shugaba ya zauna a gari ya san menene matsalar al'umma a cikin gari. Sai ka tare da al'umma sannan ka san cewa menene al'umma ke damun su, me ke damun al'umma. Ba wai kawai ka zo ba ka baza mutane kawai ba dare ba rana, kawai abin da ake yi daban, wanda ke kawai wakilai ne, kawai ba shi da wakilai, kuma shi ba kawai wakili ne amma kuma ba shi da wakilai.
Amma lokacin da ake waɗannan al'amura kun yi kiraye-kiraye da a gyara domin a ci gaba da tafiya kan tsarin da ya dace?
An yi kiraye-kiraye sosai har abin ya kai zuwa gurin gwamna. Shi kansa mai girma ciyaman na kasuwa Alhaji Nasiru Mato Algon ciyaman ya yi rubutu ya fa irga, aka tura gurin ofishin sakataren gwamnati. Sakataren gwamnati aka dinga haka haka dai. Daga baya gwamna ya ce to ya ji ya gani, a dakatar da wannan abin, aka fara sayar kasuwa. Sannan kuma abin da zai baka mamaki a yanzu shine in al'umma suka yarda wannan bawan Allah ya koma, ba muna fata ya koma ba ne, to 'yan kasuwa su shafa wa kansu ruwa. 'Yan kasuwa, musamman 'yan kasuwa, hadafinsa shine ya za a yi a wargaza komai. Ni dan fahimta kenan, a ta fahimta kenan, saboda me mutum ba Potiskum ba su da abin da wuce kasuwa kaf.
Amma ba ka gani kila ko wani tsari yake da shi a ƙasa da ganin an inganta tsarin ta yadda kila ku ne ba ku fahimta ba?
Tsari ai da kowa akwai tsarin, kowane tsuntsu ko gidansu yake yi. Shi ciyaman da aka ɗauko shine kamar yadda faɗa ma, asalinsa da komai da komai an san asalinsa, an san komai nashi, an san mahaifin shi, an san waye, duk 'yan kasuwa ne. Shi yasa aka ɗauko aka bashi. Shi kuma wannan bawan Allah dama ko mu a siyasa muka san shi, ba mu san cewa a ɗan kasuwa ne ko waye ba, kawai dai yana da wani relationship dai daban ko kuma sanin manya ko wani abu daban, sai a ja ka ce zo ka yi.
Amma wai tun da fagen na siyasa ne, ba ka gani ka za a iya zuwa a sami na ƙasan ƙasa wanda ba ɗan siyasa ba?
To, Alhaji Nasiru Mato cikakken ɗan siyasa ne a yanzu, saboda ya riƙe member policy research and strategy na Bola Ahmed Tinubu na wannan shekara, an ba shi appointment. Wannan da ni da kowa waɗanda na jikinsa ne muka je Abuja muka karɓa appointment. In ko ka kai a siyasance, in ba kai a siyasance ba, bayan da za a yi a kira ka har Abuja a zo a baka wannan member research policy and strategy na shugaban kasa, baka isa baka ba in kai baka goge a siyasa ba. Haziki ne a siyasance kuma yana yi wa al'umma hidima a aljihunsa ba tare da sisin gwamnati ba.
Kada wani ya ce saboda an bashi wannan a dama ne yasa kuke ganin ya dace kuma ya zo ya shugabancin al'umma musamman
Ko ba wannan, misali in mutum ya kyautata ma, hal zawul ihsan ila ihsan, sabakon kyautawa kyautawa, al'umma ne suka ji suka gani. Ba yin zaka je da korafi naira 5,000 ko 10 bai baka 20,000 ba. Alhaji Nasiru Mato ba ruwan shi da suna waye, a'a, ko menene, hannun shi a buɗe yake a kullum. Kuma ya fito ya faɗa ƙwace duk wanda yake son ganin shi free ne ya zo shi ya gashi gashi, ba ko ba ɗan kasuwa ba ne, mai neman jari waye ne. Ya raya mutane dama a cikin garin Potiskum, kai ba ma garin Potiskum ba, har wajen Potiskum.
Yanzu ba ka ganin kada misali a zo kila sai an zo an tabbatar da shi kuma a zo a sami wani tasgaro a wani ɓangaren, duba da ba ɗan cikin siyasar ba ne ba, akwai al'amuran da dole sai ya nemi gogewa su?
Ai gogagge ne, shi yasa al'umma sun yarda gogewar tashi ne, shi yasa suka yarda suka kawo shi, suka zauna suka fahimci shi, suka san cewa a waye ne zai jagorance su. Saboda wanda yake yi a yanzu bai damu da damuwar al'umma ba. Shugaba ana so ya damu da damuwar al'umma ne, musamman matasa, suna su ne kashin bayan wannan al'umma din, musamman matasanmu. Amma za ga matashi ne, wallahi su mutalla wani kace mai ya sunan ciya local government ku bai san shi ba a nan cikin garin Potiskum, bai san sunan shi ba, a fuska bai san shi ba. Saboda me? Baya zama, baya bari a san shi. In kana yin abun alkhairi za a san ka, abun shari ma bai a fiye sanin ka sosai akan abun alkhairi.
Yanzu za ka bi ƙirji cewar idan aka tsaida wannan ɗan takara naku kenan zai share wa al'ummar ƙaramar hukumar Potiskum hawayen da ke damun su?
A insha Allah rabbi, muna fatan haka, tunda al'umma an yi an gani, shugaban 'yan kasuwa ya riƙe na Potiskum Local Government, aka ƙoƙarin shi, gwamna ya ƙara mai, yace ya zama algon chairman, ya zama shugaban chairman jihar Yobe gaba ɗaya.
Na kasuwa.
Local government 17 year.
To tsawon wani lokaci ya wannan shugabanci har da iya cewa misali ya goge kuma ya shugabanci
Da farko ya yi vice president, ya yi vice chairman, sannan kuma na biyu ya zo ya zama chairman ɗin. Wannan shi muke cikin na shekara na huɗu. An yi shekara 3 ya wuce, wannan muna cikin shekara na huɗu final ya kenan. Shi yasa zai bar wannan, al'umma suka nemi ya zo, tunda ya gama wannan kare nemi na biyu a can, ya zo nan, ya zo na ya san yadda ya ci gaba jagorantar al'umma, tunda sun yaba da komai da komai nashi.
Wani saƙo kake da shi musamman ga ita jam'iyyar da ma al'ummar ƙaramar hukumar Potiskum na
To alhamdulillah, saƙon da nake da shi ga jam'iyya, shi da mai girma gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Mala Buni, kowa ya san gogaggen ɗan siyasa ne, tun daga sakatare ya zama ciyaman fati na ƙasa. To zai duba cewa adalcinsa ne ya zamanto cewa an ba wa al'umma dama su zaɓi wanda suke so, ba wanda shi yake so ba, ko kuma ba wanda wani jikinsu suke so ba. A ba wa al'umma dama su zaɓi wanda suke so, wanda suka kawo kuma su suka ce ya cancanta yi, tunda ba yaro ba babba, tun daga ɗan shekara 5 ko 6 in ka ce mai Nasiru Mato ya san shi, ko bai taɓa ganin shi a fuska ba ya ji sunansa.